Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ithnani, yau landi ce, ma'ana Litinin, 4 ga wata na 8 na Musulunci, Sha'aban, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 3 ga wata na ainihin 2, wato Février, miladiya 2025. To alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, ba tare da ɓata lokaci ba, abin da aka daɗe ana jira Allah ya kawo shi. In ba ku manta ba, matsayinmu waɗanda muka karanci likitanci a musulunce, kuma muka san illar da ke da kwai a cikin shan shisha. Na sha maimaita bayanunuka akan cutarwar da ake ɗauka lokacin da ake amfani da wannan taba ta shisha. Ko yanzu kuka bibi bidiyo na a cikin YouTube za ku haɗu da su insha Allahu. To amma mu ba masu hanawa muke ba, ma'ana ba mu iya sanya mutum ya bari dole, sai dai za mu iya maka nasiha don ka kuɓutar da rayuwarka daga wannan bala'i da shisha take haddasa wa ɗan adam a cikin jikinsa. Yau sai aka wayi gari, alhamdulillah, gwamnan jihar garin Tawa mai girma Colonel Major Umaru Tawayye ya saya ma takarda hannu cewa ba za a ƙara yarda da shan shisha ba a cikin garin Tawa. Saboda haka wannan mataki na wanda hukuma ta da kanta za ta ɗauki mataki na hana shan wannan shisha da sayar da ita a dukkan wuraren da ake amfani da ita. Duk abin da ya zamanto yana cutarwa a addinin Musulunci matsayinsa haramun. Kuma jikin ɗan adam an halicce shi ne wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, dan bauta. Kiran tunda Allah ya riga ya yi mu dan bauta, duk abin da ya zamanto bai kasance ibada ba a gare mu, to wato barinsa alkhairi ne a cikin rayuwarmu. Saboda haka muke kira ga al'umma musulmi, musamman ma na cikin garin Tawa da kewaye, ku ba da goyon baya da haɗin kai ga wannan doka, wato a nisanci wannan shisha. Kaɗan daga cikin cutarwar da shisha take kawo a cikin jikin ɗan adam, na farko akwai amaradil qalb, tana kawo ciwon zuciya, asallin ri'a, akwai ainihin wato tuberculosis, jaltata wato dumagiya ko kuma sakatatul qalbiyya, shirun ƙwaƙwalwa, ko kuma jaltatul damawiyya, dunkulewa jini a cikin hanyoyin da jini yake gudana. Sa'annan akwai amaradul lassatu, rishin lahiya na dasushi, wato ya ce baƙin dasushi, wa amaradul fam wa ra'ihatul wato famul alkarih, da warin baki wanda yake abin kyama saboda ka sha wannan shisha. Sa'annan haƙuranka za su yi jajajajajaja, musamman ma mutum iya yi murmushi sai a ga haƙuransa ba su da kyawu. Sa'annan kuma a shan wannan shisha yana ɗauko ƙwayoyi na bakteri da ƙwayoyi na biris da ƙwayoyi na aquafiliyati zuwa ga jikin ɗan adam, musamman ma ni in tsotsa in baka ka ainihin wato tsotsa. Sa'annan kuma wannan shan shisha yake sanya wa ƴa mace mai ciki ta aihi ɗan ɗa cikin wani yanayi, wato in ta kasance tana da wannan ciki tana shan ainihin wato wannan shisha. Sa'annan tana lalata fatar ɗan adam, ga sinadarin nicotine a cikinsa, wanda wannan nicotine shi ke sanya ka ka kasa yin haƙuri da bari ita wannan shisha. Sa'annan a ƙarshe tana iya afkan maka da jihazar tanaffasiyya, rashin lahiya na na'ura mai kula da sheɗaɗɗen adam, kasirtanil a shafatu, kansar na leɓɓa, wallasatu da dasushi, warri'a da kansar na suhe, wal bal'um da kansar na abin da kake haɗawa, wa gairiha da wani wannan bishakalan akbar, wato ya ce bishakalan akbar, wato min shakhs adi, sama ga yanda mutunan da shike adi bai shan shisha. Kinan Akwai matsaloli masu yawa a taƙaice waɗanda mun sha maimaita muku da rashin lahiya, wanda wannan shisha bayan ɓannar dukiya ga cuta ta rashin lahiya, wanda a ƙarshe ma har rashin ƙarhin mazakuta da matsaloli irin na rashin aihuwa yana iya afka ma ɗa namiji. Ana fahimta? In iya mace ta tana shanta, yana iya kawo mata matsala ta ɓangaren ainihin wato aihuwarta. Ma'ana abin da ya shahi trompe kinta, abin da ya shahi ovaire kinta, wato za a samu matsala a wa'annan wurare. In ɗa namiji na, abin da ya shahi alkhosiyateni, abin da ya shahi taqwiyatu haywanatil manawiyya da sarwansu, ƙwayoyin maniyin ka za su mutu, za su yi ƙasa saboda shan shisha. Ala ayyi halin, muna kira ga al'ummar garin Tawa da kewaye a ba da goyon baya 100% ga wannan doka, kuma hakimai waɗanda ke cikin karce-karce duk mafi yawansu sun san wuraren da ake sai da shisha da inda ake shanta. Yana da kyawo su jagoranci hukuma su nuna mata inda ake yi wa'annan abubuwa domin a nisance su, al'umma musulmi ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya tsare mana ƙasarmu ta Nijar, Allah ya kiyaye ƙasarmu ta Nijar, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya karya masa maƙiyansa, Allah ya kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da karnan farautar malamai da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.